Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa wa ba'd. Bayan haka, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna sake jaddada godiyanmu ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin ikonsa da amincewarsa da kuma ƙaddarawarsa ya ƙaddara haɗuwarmu a wannan markazi mai albarka, ba don komi ba sai don tunatar da kawunanmu ƙarƙashin inuwa ta addinin Musulunci. Kamar yadda aka alkawarta, insha Allah a yau muna tare da ɗaya daga cikin ɗalibai kuma malamanmu, wato Malam Anwar Suleiman, wanda zai gabatar mana da muhadara akan abin da ya shahi falalar karatun Alkur'ani, kamar yadda aka sanar a ranaku biyu da suka gabata. Insha Allah a yau muna ranar Asabar, daren Lahadi, 20 ga watan Zulhijja, shekara ta 1444 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ya dace da 8 ga watan 7 shekara ta 2023 miladiya, aihuwar Annabi Isa in lissafin ya tabbata. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba zan gabatar da Malam Anwar. Kamar yadda na ambata, zai tattauna akan falalar karatun Alkur'ani. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki da ya sauwaƙe masa wajen gabatar da wannan. Allah Maɗaukin Sarki ya sanya ya faɗa mana daidai, kuma Allah Maɗaukin Sarki mu kuma ya ba mu ikon sauraron daidai kuma da aikata daidai. Insha Allah. Malam, fa tafaddal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godewa Allah mai kowa mai komi, wanda ya kaddara saduwanmu da haduwanmu a wannan markaz na Abdurrahman bin Auf a wannan rana ta Asabar. Kamar yadda mai gabatarwa Malam Nasir gabatar, yau muna ranar Asabar, daren Lahadi, 20 ga watan 12, watan Zulhijja, wanda bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda ya daidai da 8 ga watan 7 a miladiya haihuwa Annabi Isa 2023. Kamar yadda ya gabata, maudu'in da za mu tattauna shine akan falalar karatun Alkur'ani mai girma. Kuma dalilin da yasa na zaɓi wannan maudu'in domin na tunatar da kaina da sauran 'yan uwa shine dalilai kamar, ko in ce sababa kamar guda huɗu. Dalili ko sababi na farko shine Allah subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani, a cikin Suratul Furqan, a aya ta 30 yana cewa: "Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura." Kenan ranar tashin alkiyama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kai kuka na al'ummar shi wajen Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce wa qala rasulu, manzo zai ce, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana mai kai kuka ga Allah cewa inna qaumi, lalle al'ummata, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, sun riki wannan alqur'ani abun kauracewa. Kenan sun kauracewa alqur'ani. Malamai da suka zo fassara wannan ayan, musamman babban malamin tafsiri Allamatu Abdurrahman bin Nasir Sa'di, a cikin littafin shi Taisirul Karimir Rahman fi Tafsir Kalamil Mannan, wannan malami ya mutu bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1376, kenan mil 367 bayan hijirar manzon Allah. Yake cewa a ƙarƙashin wannan ayar da manzon Allah zai kai kukan waɗanda suka ƙaurace ma Alƙur'ani, shine zano su daga cike ce ƙauracewa koyon karatun Alƙur'ani. Kenan duk wanda bai tsaya ba ko bai je bai shiga makaranta ya koyi karatun Alƙur'ani, To yana daga cikin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kai kukansu wajen Allah, zai kai ƙaransu da jajensu a wajen Allah subhanahu wata'ala. Wanda haka ya koyi karatun amma baya karanta shi, haka da wanda ya koyi karatun yana karanta shi amma kuma baya aiki da shi, haka da wanda bai yi imani ba da abubuwan da Allah ya faɗi a cikin Alkur'ani, ko kuma bai gaskata labaran da Allah subhanahu wata'ala ya faɗi a cikin Alkur'ani. Kenan duka nau'in wayannan mutane Allah subhanahu wata'ala, manzon Allah zai kai karan sojin su. Kenan gudun kaka shiga cikin wayannan mutane, yanzu mu diba mu gawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai idan ya kai kukanka ko karanka wajen Allah subhanahu wata'ala, wa zai amshe ka? Daman shine annabin rahama, kuma zai kai karanka wajen Allah mai rahama, to wa zai ƙwace ka? Kenan gudun mutum kai ya shiga cikin waɗanda manzon Allah zai kai karansu wajen Allah ce al'ummar shi sun kaurace wa Alkur'ani, sun guji Alkur'ani ta hanyar rashin koyon karatun shi ko karanta shi ko aiki da shi. Kenan gudun wannan, kenan na ga yana da kyau mu tunatar da junanmu akan falala ta karatun Alkur'ani. Abinda ake nufi kuma aka ce falala, shi in aka ce falala abu wani abu ne wanda zai motsa maka jiki ko ya zaburar da kai, abu ne wanda zai ƙara ma ƙarfin gwiwa, ƙara ma karsashi wajen neman wani abu. Saboda duk abin da za a ce ma ga falalar shi, ga amfanin shi, to za ka ga kana ba da ƙoƙari da himma wajen koyon wannan abu. To mutane diya wannan Alƙur'ani da suke gani mutane suna zuwa makaranta suna koya, mutane diya ba san ba falalar shi ba, ba san ba amfanin shi ba. Kenan to dalili na farko kamar da na waɗi, wannan aya ta Alƙur'ani. Dalili na biyu ya tabbata a hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Imam Abi Dawud a cikin sunan nasa ya rawaito daga sahabi Barra'u bin Azib. Imam Abi Dawud ya kashi a cikin littafin sunan Abi Dawud, hadisi ne mai lamba 4753. Ya kashi a cikin Kitabus Sunna, ya kashi babi wanda yake bayani akan tambaya da za a ma mutum a cikin kabari da kuma azabar kabari. Wannan hadisin na Barra'u bin Azib, a cikin shi hadisi ne mai tsayi, dogo ne, ya manzon Allah yake ba da labari. Hadisi ne wanda ya bayani akan kabari, kwance kabari, tambaya da za a ma kabari da sauransu. To daga ciki manzon Allah yake ba da labari cewa mala'iku biyu idan suka zo, wanda ake ce musu Munkar da Nakir, za su tambaye mutum a cikin kabari: man rabbuka, man nabiyuka, kuma wa ma dinuka. To abin da yasa na kawo wannan, mafi yawancin mutane abin da suka ɗauka ko abin da suka sani shine a kabari ana ma mutum tambaya uku ne. To amma ba tambaya uku ba ake ma mutum a kabari, tambaya huɗu ake ma mutum. Da nasi wannan na hadisi na Sunani Abi Dawud da kuma Imam Albani ya inganta shi a cikin Sahih Abi Dawud, cewa manzo Allah ce za a tambaye mutum: man rabbuka, wane ne Ubangijinka? Mumuni zai ce rabbi Allah. Za a tambaye ka ma dinuka, menene addininka? Mumuni zai ce dinil Islam. Za a ce ma za ta kulu fi hadha allazi bisa fikum? Yace huwa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To na hudun shi ne za a tambaye ka ma ilmuka, menene iliminka, me ka karanta a rayuwarka ta duniya? Manzo Allah ce mumuni zai ce qira'atul qur'ana wa amantu bihi wa saddaqtu. Na karanta Alqur'ani, na yi imani da duk abin da ya zo a cikin Alqur'ani, kuma na gaskata dukkan labaran da Allah ya bayar. To yanzu kaga a nan duk mutumin da bai koyi karatun Alqur'ani ba yana da matsala a nan, saboda za a tambaye shi me iliminka. Nan aka tambaye ka me iliminka, ba ilimin duniya ba ake nufi ba. Shi ilimin duniya wannan daman dan duniya ne. To wannan shi ilimi ne na gyaran duniya ka da lahira ka, Alqur'ani. Kenan dan mu sani wa wanda suke sakaki ba sa zuwa makaranta koyon Alqur'ani, to su sani za a tambaye mutum a cikin kabari akan menene ilimin ka, kuma amsar da mutum zai ba da wanda zai sha, wanda zai tsira, shine wanda zai ce ya karanta Alqur'ani. Kaga aka ce mutum ya karanta Alqur'ani, kafin karanta Qur'ani ai ana buƙatar koyon shi. Kenan kaga kenan wanda bai koyi Qur'ani ba yana da matsala. To yanzu zaka ga mafi yawancin musulmi ba su damu ba ruwansu da koyon Qur'ani. Alhali yau in ka haɗa ka mutu aka je aka binne ka, wannan tambayar sai an mai a cikin kabari. To kuma inda matsala take, idan aka zo in dai baka yi bukatun Qur'ani ba, in baka ba da wannan amsa ba, to shikenan ka shiga hukuma cikin kabari. Idan kaga akwai bala'i da musiba babba ga mutumin da bai koyi karatun Alkur'ani ba. Shi yasa kullum malamai muke yi suna nasiha, suna tanatarwa akan kowa ya dage koyi karatun Alkur'ani, ka ringa zuwa makaranta kana karantawa, saboda za a tambaye ka a cikin kabari. In baka koya ba kake karantawa, to za ka gamu da matsala. Wannan shine sababi na biyu. Sababi na uku shine ya tabbata hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud a cikin Sunan Darimi, Ya kawo shi hadisi mai lamba 3386 da 3384. Nassin hadisin shine Abdullahi dan Mas'ud yake cewa la yusrayanna alal qur'ani zata lailatin wala yutraku ayatun fi mushafin wala fi qalbi ahadin illa rufi'at. Manzo Allah ce wata rana da daddare, duk da wannan hadisin Abdullahi dan Mas'ud ne ya faɗi, bai danganta shi zuwa ga manzon Allah ba, amma malamai sun ce wannan hadisin yana da hukumar rafa, saboda idan sahabi ya waɗa abin da bai yiwuwa a hankalce shi, dole abu ne wanda yake na da alaka da gaibu, babu wanda zai sani, tunda abu ne yake bada labari zai zuwa ƙarshen zamani. Idan kaga wannan abin ya yi shi ne daga bakin manzo Allah, shi yasa su Shaykhul Islam suka ce wannan da yana da hukuncin rafa. Haka babban malamin hadisi Muhammad Nasiruddin Albani ya ce wannan hadisin yana da hukuncin rafa, kenan ya ji shi ne daga bakin manzo Allah. Manzo Allah yake bada labari yake cewa la yusrayanna alal qur'ani zata lailatin, wata rana da daddare Allah subhanahu wata'ala zai sa a tafiyar da alqur'ani, kenan za a ɗauki alqur'ani gabaki ɗaya. Manzo Allah ce fala yutraku ayatun fi mushafin, ba za a bar daidai da aya a cikin littafi ba, wala fi qalbi ahadin, ko a cikin zuciyar wani, illa rufi'at, face an ɗauke ta. Kenan manzo Allah ya ba mu labari yana daga cikin alamun manyan tashin alkiyama, za a zo wani zamani, wani lokaci da Allah subhanahu wataala zai ɗauki alqur'ani. Duk alqur'anan da muka sani wanda aka buga izi 60, izi 30, 20, 10, 15, 2, kai ba ma wai qur'ani ba, duk littafin da aka yi aka sa aya alqur'ani a cikin, misali littafin hadisi ne ko fiqh, to Allah ya sa an shahe wannan gurin da aka rubuta aya alqur'ani. Kuma duk wanda ya haddace alqur'ani, ba akwai gwanne ba da gangaren da sauransu ba, to duk wani gwani, duk wani mahaddacin alqur'ani, duk wani gangaren, to Allah subhanahu wataala zai sa a shahe qur'ani daga zuciyar shi, saboda daman shi har da a zuciya take. Saboda Allah subhanahu wataala ya tabbatar da haka a cikin alqur'ani, a cikin suratul shu'ara yake cewa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika, ya ce litakuna minal munzirin bi lisanin arabiyyin mubin. Aya ta 192 zuwa 195 kenan, daga san kato bai zuwa san kato bai. Allah ce ala qalbika, akan zuciyarka. Kenan ita har da a cikin zuciya ce ake. To shi yasa manzo Allah ce za a shaye daga cikin zuciya. Kenan za a waye gari duk duniya babu wanda ya iya daidai da bismillahir rahmanir rahim, barantana Fatiha. To gudun wannan kafin lokacin ya zo, kenan kan mu yi sakaki, saboda wannan lokacin manzo Allah ba da labari kuma zai zo lokacin da za a ɗauki alkur'ani. Kenan tun kafin lokacin ya zo kana da sauƙin dama da sauƙin lokaci ka tsaya ka koyi karatun alkur'ani. Kuma malamai sun yi bayani suka ce me yasa Allah subhanahu wataala zai ɗauki alkur'ani? Shine suka ce saboda in aka zo zamanin da mutane ba su damu da alkur'ani ba wajen koye shi ko karanta shi ko kuma aiki da shi, ba ruwan kowa da alkur'ani, to Allah subhanahu wataala sai ɗauke kayan shi. Saboda dama alkur'anin Allah ne sako shi, ya sako shi ne dan a karanta a yi aiki da shi. To in mutane suka wasa karantawa, suka wasa aiki da shi, sai Allah ɗauke kayan shi. To yanzu mun fara gabatuwa wannan lokacin na mutane ba ruwansu da alkur'ani, ba ruwansu da karanta shi, ba ruwansu da aiki da shi. To kaga kenan akwai ƙalubale tun kafin wannan lokacin ya zo. Kenan kowa ya ƙoƙari ya san, ya yi ƙoƙari ya samu abin da ya samu na alkur'ani, saboda yadda manzo Allah ba da labari tabbas lokacin zai zo za ɗauki alkur'ani. Sababi na huɗu shine hadisi na Abdullahi dan Abbas wanda Imam Tirmidhi ya rawaito shi, hadisi ne kuma hasan sahih, hadisi ne mai lamba 2913 a cikin Sunan Tirmidhi. Ya kawo shi a cikin kitabu Abwabu Fada'ilul Qur'an ar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa innal ladhi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa innal ladhi laysa fi jawfi shay'un min al-Qur'ani kal baitil kharibi. Manzo Allah ya ce duk wanda babu komi a cikin zuciyar shi, na aljawf malamai suka ce shine alqalb. Tunda wannan hadisi ya zo a cikin Sunan Tirmidhi. Malaman da suka fassara Sunan Tirmidhi, Tuhfatul Ahwazi mai sharhin ya ce anan aljawf abinda ake ni da aljawf ciki. To amma nan abinda ake ni ba cikin ba ake ni, zuciya ake ni, saboda me? Ai zuciya a cikin ciki take. Kamar yadda Allah ke cewa allazi yuwaswisu fi sudurin nas, wanda yake sanya waswasi a cikin kirajen mutane. To anan ma zuciya ake ni. Me yasa aka ce kiraje? Saboda zuciya a cikin ƙirji take. Kenan manzo Allah ce duk wanda babu komi daidai da aya ko wani abu na alqur'ani a cikin zuciyar shi, kalbaitil kharibi, kamar rusasshen gida ne, kamar kufai ne. Mun san dai rusasshen gida, yanzu a ce gida ne ya rushe, katangun sun haɗu, komi ya rushe, yanzu wannan gida yana da amfani, za a zauna a cikin shi? To haka wanda bai haddace wani abu ba na alkur'ani, da shi da rusasshen gida, yadda rusasshen gida ba zai amfana ba, to kai ma haka baka da wani kima, baka da wani daraja, baka da wani amfani a wajen Allah. Kaga kenan wannan matsala ne, saboda baka da Ayoyi na Alkur'ani, baka da magana Allah a cikin zuciyarka. Kuma su wannan ayoyin su suke raya zuciyar mutum, su suke sa ma imani, su za su sa ma nutsuwa, to babu su a cikin zuciyarka. To wa'annan sababan ne yasa kenan na ga yana da kyau a ce mun tunatar da kawunan mu falala ta karatun Alkur'ani mai girma. Kuma littafin da za mu yi bayani akan falala, akwai wani littafi wanda mutane da sun san shi, shine Tafsirul Ushr al-Akhir. Littafi ne wanda aka yi tafsirin 1 bisa 10, un dixième na Alkur'ani. Kenan aka ce un dixième, al-ushr, 1 bisa 10. In ka ɗauki Qur'ani izi 60 ka raba shi 10, nawa zai baka? Shidda ko? Kenan izi 6 daga Qad Sami zuwa Qul A'udhu bi Rabbin Nas. Kuma littafi ne wanda an fassara shi sama da langue guda 60, ni da su san langue. Kenan shi yasa zaka ga akwai na larabcin shi, na larabcin shi shine mai bango masara John wannan. Akwai na Hausa, shi kuma za ku ga shine yake da bango tsanwa, bayar wannan tsanwa. Akwai na Faransai, shi kuma wanda yake da bango bule bula da sauransu. Kenan littafi ne mai ma'ana. To a cikin shi sun kawo falalar karatun Alkur'ani. Duk da mu sani, saboda muhimmancin karatun Alkur'ani, malamai sun wallafa littattafai akan falalar Alkur'ani tsantsa. Littafi ne malamai suka rubuta musamman, kawai bayani ne suka yi akan falalar karatun Alkur'ani. Misali daga ciki akwai Imamun Nasa'i, ya wallafa littafi akan Fadailul Qur'an. Imamun Nasa'i yana daga cikin ashabu sunan. In kana karanta hadisi zaka ji an ce rawawun Nasa'i. Duk da wasu na kuskure suna ce rawawun Nisa'i, ba ni bace ba. Kenan nuna din ba kasa ba gare ta, fata ce, rawawun Nasa'i. Sunan shi kuma Ahmad bin Shu'aib. Saboda mafi yawanci wannan malaman da ake rawaito hadisai, su Tirmidhi, su Nasa'i, su Ibn Majah, su Abi Dawud, da mutane duk ba san sunan su ba. To shi kaga Imamun Nasa'i sunan shi Ahmad bin Shu'aib. Ya rasu a shekara ta 303 tuwasan tuwa bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan sunan Nasa'i da yake da, yana da littafi da ya akan me yake da suna Fadailul Qur'an. Bayan shi akwai Imamun Nawawi. Shi ma Imamun Nawawi ya rubuta littafi, akwai littafi ne Tibyan fi Adabi Hamlatul Qur'an, wanda ya bayani akan ladabin karatun Alkur'ani da ladabin mai karatun Alkur'ani da falalarsa da sauransu. Kuma bayan haka a cikin littattafansa, musamman Riyadus Salihin, ya ware babi na musamman da ya bayani akan falalar karatun Alkur'ani. Yana da Kitabu Fada'il da ya zo falalar karatun Alkur'ani ya fara bayani akai. Haka a littafin shi Al-Azkar shi ma ya bayani akan abin da ya shafi wannan na falalar karatun Alkur'ani da yadda ya kamata ya karatun Alkur'ani da sauransu. Imam Nawawi shi kuma sunan shi Yahaya bin Sharaf An-Nawawi, ya rasu bayan hijirar manzon Allah shekara 676. Bayan shi akwai Imam Muhammad bin Abdul Wahhab mai littafin Kitabut Tauhid, shi ma yana da littafi Fadailul Qur'an, shi kuma ya rasu shekara ta 1206 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kenan akwai malamai diya da suka rubuta littattafai akan abin da ya shayi Fadailul Qur'an. Kuma haka muka ɗauki littattafan da suka rubuta ulumul Qur'an, littattafai na ulumul Qur'an, zaka ga duk a cikin littattafan sun ware wani babi wanda suke yin bayani akan falalar karatun Alqur'ani. Misali, daga cikin littattafai da aka rubuta mafi muhimmanci akwai Al-Burhan fi Ulumul Qur'an na Imam Zarkashi, Muhammad bin Abdullahi Zarkashi, wanda ya rasu bayan hijirar manzon Allah shekara 794, 794. Bayan shi ga Imam Suyuti, Al-Itqan fi Ulumul Qur'an, wanda ya rasu 911, nafsan onze bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan shi in ka gangaro ga irin su Manahil al-Irfan fi Ulumul Qur'an na Muhammad Abdul Azim Az-Zurqani, shi kuma ya rasu shekara 1367. Bayan shi kuma akwai irin malamai na zamani wanda suka rubuta littattafai akan wannan, kamar misali Mabahis fi Ulumul Qur'an na Manna Khalil Khattan da Mabahis fi Ulumul Qur'an na Subhi Salih. Kenan Mabahis fi Ulumul Qur'an malamai biyu ne suka rubuta, kuma kowanne sunan ɗaya ne, Mabahis fi Ulumul Qur'an. Shi ɗaya Manna Khalil Khattan, shi kuma ɗaya Muhammad Subhi Salih, Muhammad Ibrahim Subhi Salih. Haka kuma akwai Dirasat fi Ulumul Qur'an, shi ma malamai biyu suka rubuta. Na farko akwai Muhammad Bakar Ismail, Dr. Muhammad Bakar Ismail, shi ma yana littafin Dirasat fi Ulumul Qur'an. Haka kuma akwai Dr. Fahad bin Abdurrahman Ar-Rumi, shi ma yana da Dirasat fi Ulumul Qur'an. To ka wannan duk littafai ne na ulumul Qur'an. To duka in gani ba za ka kowanne suna bayani akan abin da ya shayi falala ta karatun Alqur'ani. Kenan ba tare da tsawaitawa ba, Alqur'ani littafi ne na Allah subhanahu wata'ala wanda ya sabkar ga al'umma. Shi yasa aka zo ma malamai suna ta'arifin me ma'ana Alqur'ani, da suka zo suna ce Alqur'anu kalamullah, kenan Alqur'ani magana ce ta Allah. Kuma dalili akan wannan, Allah da kanshi ya tabbata a cikin Alqur'ani a cikin suratul Tauba aya ta 6 yake cewa: wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma kalam Allah.
Allahu akbar. Na'am.
Imam Sa'adi yake cewa to wannan dalili ne a fili wanda yake nuna cewa Alqur'ani magana Allah ce. Kuma wanda suke ganin Alqur'ani halitta ce ta Allah, wannan kuskure ne, saboda nan gashi Allah a fili yake cewa kalam Allah, magana Allah. Kenan Alqur'ani ba halitta bace ta Allah, magana ce ta Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa a wannan littafin ma malam ya kawo ce Alqur'anu kalamullah, kenan Alqur'ani magana ce ta Allah. To shi yasa malamai suka zo fassara Alqur'ani, definition ɗinsa, suna ce Alqur'an kalamullah almunazzalu ala nabiyyihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kenan Alqur'ani magana ce ta Allah, kenan Allah ne magana da Alqur'ani. Kenan yadda aka yi, Allah zai kira mala'ika Jibrilu sai ya ce mai ka je ka waɗi ma manzo na Annabi Muhammad kaza. Shi kuma mala'ika Jibrilu ya zo samu manzon Allah sai ya waɗi mai. Shi kuma mala'ika Jibril idan ya waɗi ma manzon Allah, shi kuma manzon Allah sai ya karanta ma sahabbai, ya sa a rubuta. To kaga shi karatun Alqur'ani Allah subhanahu wata'ala ne ya farta shi, ya waɗe shi, ya waɗi ma Jibrilu, shi kuma Jibrilu sai ya waɗi ma manzon Allah. Manzon Allah ya karantar da sahabbai, sahabbai suka karantar da tabi'ai, tabi'ai suka karantar da tabi'u tabi'ina, tabi'u tabi'ina, tabi'ul har zuwa ya zo kanmu. Kenan kaga bitalaki ne kenan wanda Allah ya saukar da shi akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma almuta'abbadu bi tilawati, karatun Alqur'ani karanta shi ibada ne. Kenan karatun Alqur'ani karanta shi ibada ce, saboda zamu ga hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi da karanta Alqur'ani. Muka duba cikin suratul Naml, Allah subhanahu wata'ala yake cewa: قل إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين. Yace wa an atlu alqur'ana, aya ta 92 a cikin suratul Naml. Yace kuma an umarce ni in ringa karanta Alqur'ani. Kuma muka koma cikin suratul Fatir, Allah yana cewa: innal ladzina yatluna kitaballahi wa aqamus salati wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur liwafiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli innahu ghafurun shakur. Aya ta 29 da 30. Kenan kaga Allah yake cewa lalle waɗanda suke karanta littafin Allah kuma suke tsayar da sallah kuma suke ciyarwa daga abin da muka arzuta su, to yarjuna tijaratan lan tabur, suna fata da samun wani kasuwanci wanda babu tasgaro, babu asara a cikinsa. Kenan kaga Allah subhanahu wata'ala ya yabi masu karanta Qur'ani kamar wani kulla kasuwanci ne suke ga Allah. Shi kuma babu kasuwanci mafi riba irin kasuwancin da za a ce ka kulla shi da Allah subhanahu wata'ala, saboda babu asara, babu kuma faɗuwa. Kuma suka ce shi wannan Alqur'ani bayan almuta'abbad bi tilawati kuma almanqul ilaina bi tawatur, an samu Alqur'ani ne ta hanyar tawaturanci, kenan an rawaito shi ne daga mutane da yawa. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai masu yawa, su ma sun karantar da tabi'ai. Kenan babu wani shakku akan ruwaya Alqur'ani, saboda inda a ce mutum ɗaya biyu ne suka rawaito Alqur'ani daga manzon Allah, ana iya samun shakku. To amma shi an rawaito shi ne ta hanyar jama'a masu yawa. Ko bayan haka shi wannan Alqur'ani an rubuta shi a littattafai tun daga suratul Fatiha zuwa Kula a'udhu birabbin nas. Duk da mu maudu'in mu ne za mu yi bayani akan falalar karatun Alqur'ani, amma mutum ya koma abin da ya shayi ulumul Qur'ani, zaka ga an zo ana bayani ma akan Qur'ani wai yake. Yanzu wani da yake ganin irin Qur'ani izi 60 wanda da muke karanta, ya ɗauka haka yake a lokacin manzo Allah, ba haka ba ne. Shi yasa an kadiba malamai da suka rubutu akan abin da ya sha ulumul Qur'an, zaka ga an zo an ce to rubutun Alqur'ani a lokacin manzo Allah ya sha bamban da lokacin Abubakar, ya sha bamban da lokacin Usman bin Affan. A lokacin manzo Allah Qur'anin kawai ana rubuta shi ne akan duwatsu da kan ganye irin na dabino da kan hatu da sauransu, sai kuma abin da mutane suka haddace. To bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wafati, a lokacin Abubakar da aka yi ma'araka ta Yamama, aka kashe mahaddatan Alqur'ani da yawa. Sai Umar ya ji tsoro, ya ce to tunda yanzu an kashe mahaddatan Alqur'ani, yana jin tsoron kan Qur'ani ya tozarta saboda an kashe mahaddatan shi da ya nema a zo a haɗa Alqur'ani. To a lokacin ne ma suka samu Zaid bin Sabit, suka sa shi hada wannan karatun Alqur'ani, ya sa shi kenan za a rubuta shi a guri guda, saboda a lokacin a rarrabe ki a wato kenan a zo a rubuta shi a cikin littafi guda ɗaya. Bayan wannan aka zo har lokacin Usman da sauransu. Kuma su a lokacin su aka rubuta Qur'anin babu nukuta, babu wasali, babu das, saboda su a ɗabi'a sai a yaren Larabci Ko da aka zo aka rubuta huruful hijaiya babu da suna iya karantawa. To bayan da ake yin yaƙunƙuna, ana buɗe sauran garuruwa waɗanda ba Laraba ba suna shigowa cikin musulunci. In suka zo suna karatu, saboda su ba Laraba ba ne ba, to ya ga suna yin kuskure. To a lokacin Ali bin Abi Talib sai umarci Abul As'ad Du'ali, ya ce kenan ya ma Alqur'ani wasali, shine wanda wara huɗu ka'idodin nahau da sarf. Kenan aka zo ake ma harufa nukuta da sauransu. To kuma ana ci gaba, ana ci gaba, har aka kai lokacin da kake gani Alqur'ani a zo a yi rubu, a yi hizib, a yi juzu da sauransu. Kenan wannan duk daga baya ne wannan abun bunƙasa ya samu. Kuma muka diba shi wannan Alkur'ani yana kunshe ne da surori guda 114, sura 114 san ka tausa. Kuma wannan surorin guda 114 muka diba a cikinsu akwai surori 'yan makiya, akwai 'yan madaniya. Abin da ake da sura makiya, duk sura da aka sako ta qabla al-hijra, duk surar da aka saukar da kafin hijiran manzon Allah daga Makka zuwa Madina, ana ce mata makiya, walau nazalat biduni bi ghairi Makka, ko da ba a Makka ba ta sauka ba. Haka madaniya kuma, surar da aka sako ta bayan hijiran manzon Allah daga Makka zuwa Madina, ko da ba Madina ba. Za mu ga surorin Makka guda 86 ne a cikin 114 nan, surorin Madina kuma guda 28 ne. To duk da wani yana iya ganin akwai sura da za a ce ma makiya ce, akwai ayan madani, ma aya da aka saukar da ita bayan hijira. To su malamai abin da suke, ko ya zamanto sura ayoyin ta san fursan duka kafin hijira aka sauko ta, to za su ce mata makiya. Ko kuma ya zamto ko da bayan hijira aka sauko ta, to in aya bata wuce ba ɗaya biyu, to ana iya ce mata makiya. Kenan ana la'akari ne da mafi rinjayen ayoyi ko kuma dukan ayoyi. Kenan ana iya samu akwai surorin da zaka an ce makiya ne, amma akwai ayoyin da suke madaniya ne a cikin su. Kuma abin da aka fara sauka ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine suratul Alaq, kamar yadda muka sani a asira, lokacin da malaika Jibril ya zo samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a gare Hira, ba gare Sauro ba, akwai gare Hira, akwai gare Sauro. Gare Hira shine inda manzo Allah yake bauta kafin a mai annabta har zuwa lokacin da Jibril ya zo. Shi kuma gare Saurin shine kogon da manzo Allah suka je suka laɓe da shi da Abubakar lokacin da za su hijira zuwa Madina, suka kwana 3 a cikin shi. To Ikra aka fara sako mai ayoyi guda 5 a cikin ta. Kuma surar da aka sako ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta ƙarshe ita ce, in sura a sura dukanta, ita ce suratul Nasr, alam nashra wa idza ja'a nasrullahi wal fath. Kenan sura gabaki ɗaya. Aya kuma wadda ta sauka ta ƙarshe Alƙur'ani, wadda daga ita babu wata aya wadda ta zo wadda take bayanin hukunce hukunce, umarni ko hani, ita ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, aya wani ɓangare na aya ta 3 a cikin suratul Ma'ida. To mutane diya suna ɗauka wannan aya ita ce ƙarshen sauka a Qur'ani, ba ita bace ba. Ita wannan aya, kamar yadda Umar, wani yabba Yahudi, yake ce mai wannan aya, akwai wata aya da ta sauka gare ku, ku ma'asharal muslimina, ku jama'a musulmi, ya ce inda an ta sauka da mun riki wannan rana da ta sauka idi. Sai Umar yake ce mai wata aya ce, sai wadi mai wannan aya, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Sai Umar ya ce ai ya san lokacin da wannan aya ta sauka, ta sauka ne a hajjin bankwana na manzon Allah a filin Arfa a ranar Juma'a. To ita wannan aya da Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau an cika muku addini, wa atmamtu alaykum ni'mati, na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dinan, kuma na yarda muku da addinin musulunci a matsayin addini. Tana bayani daga kanta kuma babu wani sabon wani hukunci da zai zo, babu wani halal ko haram ko kuma a ce ku yi kaza, daga kanta an yi hukunci tunda addini ya cika. To amma aya da ta saba ta ƙarshe tana cikin suratul Bakara, aya ta 181, wattaqu yawman turja'una fi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Kamar da aka rawaito daga Sa'id bin Jubair daga Abdullahi dan Abbas, ya ce wannan aya ta sauka kafin mutuwar manzon Allah da kwana 9. Kenan wannan daga ita babu abin da sauka bayan ta a cikin Alkur'ani mai girma. Kenan a gurguje za mu ga me yake da suna daga cikin falala ta koyon karatun Alkur'ani, da falala ta karanta Alkur'ani, da falala ta koyar da shi, da falala wanda ya kai ɗan shi ya koyi karatun Alkur'ani, da falala wanda ya haddace Alkur'ani mai girma. Daga ciki Mala ya kawo hadisi a nan, ya ce ajru ta'alimihi, ladan da mutum zai samu yayin da ya koyar da Alkur'ani. Yake cewa qala sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mafi alkhairi a cikin ku shine wanda man ta'allama alqur'ana, ya koyi alqur'ani, wa 'allamahu, kuma ya koyar da shi. Wannan hadisi Imam Bukhari bai to shi daga Usman bin Affan. A wata ruwayar manzo Allah ya ce inna afdalakum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Duka Imam Bukhari ya rawaito. Kenan akwai khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mafi alkhairi a cikin ku.
Akwai inna afdalakum, mafi falala a cikin ku shine man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Kenan nan manzo Allah yana nuna mana wanda yafi kowa zamantowa mafi alkhairi, mafi falala, mafi daraja, mafi matsayi a wajen Allah, to shine wanda ya koyi karatun alqur'ani kuma yake koyarwa. To ai dole zama mafi falala a cikin mutane, saboda ni wannan alqur'anin magana ce ta Allah. To kaga kenan duk wanda ya koyi magana Allah kuma yake koyar da mutane, to zai fi kowa samun matsayi da daraja a wajen Allah subhanahu wataala, saboda magana Allah subhanahu wataala ya koya kuma ita yake koyarwa. To shi yasa a duniya da za a tambaye ka wa ya fi kowa matsayi da daraja a wajen Allah, to wanda ya koyi karatun alkur'ani. Shi yasa ya tabbata hadisin Anas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna lillahi ahlina minan nas, lalle Allah yana da wasu mutane wanda suke nasa ne. Sahabbai suka tambaye su, qalu, suka ce ya rasulullahi, manhum, su wane ne? Yace ai su ne ahlul qur'ani, ahlullahi wa khassatuhu. Kenan ma'abuta alqur'ani, makaranta alqur'ani, masu karanta alqur'ani da aiki da shi, mahaddatansa, to su ne na Allah kuma su ne keɓantattunsa. Malamai suka ce ai auliya'uhu wal mukhtasuna bi, su ne masoya Allah kuma keɓantattun Allah. Ka diba gawa, kai masoyin Allah ne, Allah zai ce kai masoyin shi ne kuma kai na musamman ne a wajen shi. Yanzu ko a duniya ce shugaban ƙasar Nijar ya ce wannan kai masoyina ne kuma kai na musamman ne a wajena, kake ganin za a ɗauke ka? To barantana Allah subhanahu wataala, mahalicin kowa da komai, ce kai masoyin shi ne kuma kai na musamman ne a wajen shi, saboda ni ka koyi karatun alkur'ani, magana Allah subhanahu wataala. Kenan kaga wannan hadisin yana zabarar da mu kenan, in kana so ka zama to mafi alkhairi a cikin mutane, to ka koyi karatun alkur'ani kuma ka ringa koyar da mutane. Kenan mutum in yana so zama mafi alkhairi ya haɗa falala biyu: falala ka koya, in ka koya kuma ka ringa koya ma mutane. To kaga wannan falala ce mai girma. Daga cikin falala karantar da alkur'ani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man allama ayatan min kitabillah, duk wanda ya koyar da aya ɗaya daga cikin littafin Allah, shine alkur'ani, manzo Allah ce kana lahu sawabuha ma tuliyat, za a bashi ladan iya adadin wannan ayar da ya koyar, iya adadin da aka karanta ta, iya adadin ladan da za a bashi. Wannan hadisin Imam Albani ya inganta shi a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha. Mu gane manzon Allah wayan misali ne ba mu, mafi ƙarancin misali shine me aka ce? Man allama ayatan, duk wanda ya koyar da aya ɗaya min kitabillahi, daga littafin Allah, to kana lahu sawabuha, zai samu ladan wannan ayar da ya koyar, ma tuliyat, adadin da aka karanta ta. Misali, kai ne ka zo ka koya ma mutum kawai alhamdulillahi rabbil alamin, iya ayan nan guda ɗaya, alhamdulillahi rabbil alamin. To wannan mutumin da ka koya mai alhamdulillahi rabbil alamin, za mu zo mu gani a gaba, duk harafi ɗaya in ka karanta a Qur'ani za a baka lada 10. To idan ya karanta alhamdulillahi rabbil alamin, yadda in ya karanta duk harafi ɗaya za a bashi lada 10 ko, to kai ma haka da ka koya mashi za a baka lada 10. To yanzu wannan alhamdulillahi rabbil alamin inda zai karanta ta su 1000 ko su miliyan, to duk lokacin da ya karanta ta, ko kai ma kana da kamashin lada. Kuma wannan wai ƙaramin misali ne aka ba mu aya ɗaya. To ina ga ka koya ma mutum sura ɗaya, ina ga ka koya mai izi 60, duk lokacin, duk ranar da ya karanta shi, to ya rubuta ma lada. To kuma ɗora shi din da ka koya mai, inda zai koya ma mutum 10, kana da lada. Shi ma wannan 10 su koya ma 100, 100n nan su koya ma 1000, 1000 su koya ma 100,000, kai iya adadin mutanen da za a samu, to za ka ta samun lada. Shi yasa ana daga cikin sadakatul jariya da zaka ma kanka, ko da Allah bai hore ma ba kuɗi ba, ka samu da zaka gina makaranta ko masallaci ko wata rijiya ko wani koraj ko wani abu dai da zaka ma kanka na wakafi bayan mutuwarka ka ringa samun lada. To ka dage ka koyi karatun alkur'ani dan ka koya ma mutane, saboda in ka mutu duk ɗaliban da ka koya ma suna karantawa, su ma suka koyar da wani. To in za a zo a lissa, in mutum 100 suka koya ma, to duk lokacin da suka karanta kana da lada. Yanzu kaga malamai da suke koyar da karatu a makaranta ai sun dace. Wani zaka same shi ya koya ma mutane sun fi 100 karatu, kuma wannan 100n sun koya ma sun fi 1000. To yanzu in ya mutu, ko da ya shekara 1000 a cikin kabari, wa'annan da suke karatun za a ringa bashi lada akai. Kenan yanzu wannan ko dan wannan bai isa ba ya zaburar da kai wajen ka koyi karatun alkur'ani, saboda nan ai ana faɗin ladan wanda ya karantar da alkur'ani ko? To ai bai yiwa ka karantar, kai ma sai ka koya. Kenan kaga zai zabar da kai akan ka koya, dan kai a karan kanka ka ringe ka samu lada, kuma ka koya ma wasu, dan in ka koya musu duk lokacin da suka karanta kana da lada. Na gaba, ajru qira'ati, ladan da mutum zai samu lokacin da yake karanta alkur'ani. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qara harfan min kitabillahi, duk wanda ya karanta harafi ɗaya, letter ɗaya, leta guda, harafi ɗaya a cikin littafin Allah, to falahu bi hasana, yana da kyakkyawa guda, shine lada guda. Wal hasanatu bi ashri amsalha, Shi kuma lada guda ana limka ma shi ne so 10. Manzo Allah ce la aqulu alif lam mim harfun, ban ce ba alif lam mim harafi ne guda. Wani in ya zo karatun ya ce alif lam mim ya ɗauka kamar harafi guda ne, kamar letter guda ne. A ba harafi guda ba ne. Sai manzo Allah ce walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Kenan alif harafi ne, mimun harafi ne, kai lamun harafi ne, mimun harafi ne. Kenan yanda ka karanta alif lam mim za a baka lada ne 30. Kawai alif lam mim za a baka lada 30. To kaga nan manzo Allah yake nuna mana. To shi yasa Ibn Rajab al-Hanbali, Allah ji kansa, yake cewa to wannan da aka ce wal hasanatu bi ashri amsaliya, ya ce ai daman shi duk kyakkyawan aiki in kai guda ɗaya, Allah subhanahu wata'ala yana linka ma ne su 10. Saboda Allah yana cewa man ja'a bil hasanati falahu ashru amsaliha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa misliha wa hum la yuzlamun. Kenan Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsaliha, duk wanda ya zo da kyakkyawan aiki guda to za a limka min shi su 10. Amma Allah ya ce man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha. Kenan wanda ya zo kuma da mummuna ba za a saka mai bai sai kwatan kwatan shi, kenan zunubi ɗaya za a baka. Wa hum la yuzlamun, a cikin suratul an'am aya ta 160. To a nan kun ga nan malai ce to daman nan da Allah ce za a limka ma wannan kowane aiki in kai na lada za a baka mi lada 10. Kenan yanzu ka karanta Qur'ani da harafi ɗaya lada 10 za a baka. To da wannan ne malamai suka ce sai suka lissawa harfofin Alqur'ani guda nawa ne. Imam Al-Qurtubi mai littafin Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, tafsirin Alqur'ani mai girma, yana da littafi At-Tazkar fi Afdalil Azkar. A cikin wannan littafin yake cewa malamai sun bi kididdigin haruffan Alqur'ani. Ku diba ku ga, saboda muhimmancin Alqur'ani malamai da suka bi suka irge haruffan shi gabaki ɗaya, letrukan Alqur'ani, ya ce sun samu harafi guda 311,251, 311,251 letter suka samu. Kenan kaga harafi 311,251 harafin Alkur'ani mai girma. To yanzu wannan in mutum ya sauke Alkur'ani tun daga Fatiha zuwa Nasi, in za a limka mai so 10, kenan yanzu kaga wannan 311,000 ɗin nan dai san sankanta, in kai multiply by this ka limka shi so 10, kenan zai baka 3 million 512,510, 312,510,510 lada za a baka lada wannan. To ku saurara ku ji, Ibn Rajab shi a nan abin da yake ya ce, to wai da harafi ɗaya lada 10 da za a baka, wannan shine mafi karanci, adana shine mafi karanci. Yace amma akwai wa'inda Allah zai limka musu da harafi ɗaya, Allah yana iya ba su lada 700 har zuwa linkin 700. To ya ce ya ake samun wannan? Yace wa zalika ba'da fadlillahi, bayan falala Allah shine khushu'ul qalb wa tadabbur wal fahm. Yace bayan falala Allah shine nutsuwar zuciya. Akwai wanda zaka ga in ya zo na karatun Alqur'ani yana karatun hankali a wani waje, esprit ayan ne, saboda kana iya zuwa kana karatun Qur'ani hankalinka a wani waje, to a nan dai zaka samu lada 10 da harafi ɗaya. To amma wanda zai zo na karatun Alqur'ani hankalin shi a wajen karatun, yana hankalta abin da yake karantawa, yana bibiyan ma'ana abin da yake karanta, to shi kuma ladan shi daban ne. Haka wanda yana karanta Alqur'ani yana fahimta. Akwai wanda zaka ga zo na karanta Alqur'ani bai san ba abin da yake wani. Ayoyin azaba aka ambata bai sani ba, na rahama aka ambata bai sani ba, ƴan wuta aka ambata bai sani ba, ƴan aljanna aka ambata bai sani ba, rahama aka ambata bai sani ba, shi dai yana karatun Alqur'ani bai san ba ma'anar. To haka wanda yake karanta yana fahimta, to shi ma me yake da suna ladan shi daban ne. Haka wanda yake tadabburin Alqur'ani, yana karatun Alqur'ani yana lura, nan me ake so in yi, nan menene ba a so in yi, na wani kisar da aka bayar me ake so in koya na darasi, me zan ɗauka na lesson, duk yana la'akari da wannan isoshi da Allah ke bayarwa. To in mutum yana irin wannan, kana fahimta abin da kake karanta, kana tadabburi, ƙoƙarin sanin ma'ana, to Allah zai baka da harafi ɗaya lada 700 ko linka ma sama da 700. Wannan magana ce ta Ibn Rajab al-Hanbali, Allah ya ji kansa. Yana littafi da ya Jami'ul Ulum wal Hikam, sharhin Arba'un Hadisi. Sunan shi Abdurrahman bin Ahmad, ya mutu shekara ta 795. Kuma shi ma na da littafin mai yake da suna Fathul Bari. Dan Ibn Hajar akan nashi ne dora, saboda shi Ibn Rajab al-Hanbali ya riga Ibn Hajar. Kaji shi 795 ya mutu, 795. Shi kuma Ibn Hajar wisan sankande ya mutu. To Ibn Hajar kaga shi lokacin da wancan ya mutu ma da aka yi shi na yaro. Kenan wannan kenan ke nuna mana falala ta karatun Alkur'ani. Kenan yan uwa, duk mutumin da yake so ya samu lada mai yawa, to babu aikin da zaka yi ka samu lada mai yawa irin karatun Alkur'ani. Yanzu da za a zo a ce ka buɗe Alkur'ani, a ajiye wani mai lissafi, A ce ya ringa lissafawa da harafi ɗaya lada 10, bai iya ba. Da ka ce bismillahir rahmanir rahim, kafin ya tsaya kwantan harufan kai da shi ka wuce. Sai ya tsaya ya lissafa ya ga bismillah harafi nawa ne, kuma ya zo ya limka su 10. Kenan kago ne yake nuna mana falala ta karatun Alkur'ani. Kenan kana so ka samu lada mai yawa, to ka ringa karanta Alkur'ani, saboda da harafi ɗaya za a baka lada 10, kuma wannan shine mafi karanci. Na gaba, ladan ko falalar wanda ya haddace Alkur'ani, ya gwanance wajen karatun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Aisha yake cewa radiyallahu anha, wanda hadisi ne muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito, yake cewa masalul ladhi yaqra'u alqur'ana wa huwa hafizul lahu, misalin wanda yake karanta Alqur'ani ya haddace shi, ya gwanance wajen karatun, yace ma as-safaratul kiramul barara, yana tare da mala'iku masu girma, masu daraja, masu da'a ga Allah. Kenan as-safara jam'i ne na safir, kamar katib jam'i na kataba. Kenan aka ce safir shine kuma ar-rasul, dan aiki. To ana nihin me yake da suna mala'iku, saboda su ne ƴan aikin Allah da yake aikowa zuwa ga manzanni, kuma su ne Allah yake sa suke zartar da ayyuka. To yana tare da wa'innan mala'iku masu daraja, masu girma. Wa masalul ladhi yaqra'u al-qur'ana huwa yata'ahadu, kuma misalin wanda yake karanta alqur'ani wa huwa yata'ahaduhu, karatun alqur'anin yana bashi wahala, wa huwa alai shadidin, kenan yana bashi wahala, walau ajran, yana da ladan guda biyu. Kenan wannan a ruwayar Bukhari shine ka huwa yata'ahadu, amma a ruwayar Muslim ya ka huwa yata'ata wa yata'ata fi, yana kamar ina, saboda wai karatun yana bashi wahala. In ka je na kamar mai ina, ka san mai ina in yana magana shine zaka ga magana tana bashi wahala kafin yayi da kyan. To za ka gan shi da karatun Qur'ani yadda ka san mai ina ko mai koyon magana, zaka ga Qur'ani yana bashi wahala. Wa huwa alaihi shaqun. Kenan kaga a ruwayar Muslim yace wa huwa yata'atta'u wa huwa alaihi shaqun, a ruwayar Bukhari yace wa huwa yata'ahadu huwa alaihi shadidun falahu ajran. Wannan hadisin yana nuna mana manzo Allah ce duk wanda yake karanta Alqur'ani yana bashi wahala, to yana da lada guda biyu. Riba wata falala ta Allah, dan kan ma mutum in yazo na karanta Alqur'ani yana bashi wahala, yayi ne kura shi ce kai ni wannan Qur'anin wahala, bari ya wasa. Sai aka ce ma to wahalar da kake sha ita ma lada ta musamman. Da harafi ɗaya lada 10 wannan daban, kuma wahalar da kake sha shi ma lada ake baka. Kaga wannan dan azaburar da kai akan karatun Alqur'ani, a nuna ma wai ko wahala ma an kashe a karatun Qur'ani to ana baka lada. To kun ga wannan yana nuna mana falala. Kuma shi wannan da aka ce hafizun, wanda ya haddace gwananci, shi kaga an nuna ya fi wannan falala, saboda an ce yana tare da manyan mala'iku. Saboda yadda mala'iku su suke wahayin Alkur'ani, to kai ma yadda ka tsaya ka ba da lokacinka da himmarka da kokarinka da komai, ka tsaya ka koyi Qur'ani kake karanta, to zaka tashi tare da wannan mala'iku. Za a ga manyan mala'iku suna tsaye a bayanka, yadda kake ganin shugabanni in suka zo gardukwar suna tsaye a bayansu, to haka zaka ga wasu ranar tashin alkiyama manyan mala'iku suna tsaye a bayansu, a ce su kuma wancan su wane ne? A ce ai wancan su ne malata Alkur'ani, ga mala'iku suna musu faranci a baya. Na gaba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullah bin Amr bin As, manzo Allah yake cewa yuqalu li sahibil Qur'an ikra wartaki warattil kama kunta turattil fi dunya fa inna manzilataka inda akhir ayatin taqra'u biha. To wannan falala har da Alqur'ani. Manzo Allah ce yuqalu li sahibil Qur'an, za a ce ga ma'abocin Alqur'ani ikra, ka karanta Alqur'ani, wartaki, ka hauhawa, warattil, kuma ka jiranta Alqur'ani, kama tun kama kunta turattil fi dunya, kamar yadda kake karanta shi kake jiranta shi a duniya, fa inna manzilataka inda akhir ayatin taqra'u biha, domin matsayinka aljanna iya ƙarshen ayar da ka tsaya. Kenan a aljanna akwai matsayi, akwai hawa hawa, akwai etage etage. To iya etage ɗinka aljanna iya inda har da ka ta tsaya. Shi yasa Imamul Khattabi yake cewa, mai littafin Ma'alimus Sunan, sharhi ne na Sunan Abi Dawuda, sunan shi Hamd bin Muhammad Abu Sulaiman, ya mutu bayan hijira shekara ta 388, yake cewa ya zo a asar, ya zo daga magabata suna cewa adadin ayoyin Alkur'ani shine adadin iskali, ko kace matattakara ta aljanna da ake hawa, shine adadin wannan. Yace kenan gwargwadon har daga gwargwadon wannan matattakala kowanne etage din, kenan in ka tike a har da Alkur'ani duka, to iya ƙarshen darajar da zaka samu aljanna, saboda matsayin aljanna an rattaba shi ne akan daidai gwargwadon ayoyin Alkur'ani. To su kuma ayoyin Qur'ani nawa ne? Malamai suka ce ayoyin Qur'ani guda 6,200. 6,200 an yi ittifaki, abin da ya ƙara akai ne aka yi saɓani. Kenan wasu na cewa 6,214, wasu sun kai shi har zuwa 36. Kenan mu ɗauka a ce ayoyin Qur'ani simil desan transis 6,236 shine ayoyin Alkur'ani. Kenan daraja da zaka samu aljanna 6,236. Kenan misali a aljanna in ka shigo za a ce kowa ya karatu gwargwadon har da ka da gwargwadon matsayinka da ita jinka ko misali in ka ce alhamdulillahi rabbil alamin aya guda ɗaya ko, kenan ita ji guda, arrahmanir rahim ita ji na biyu, arrahmanir rahim ita ji na uku, haka haka.
Wani in ya kare alhamdu aya 7 ko ita ne 7 gare shi kenan. Wani ya zo ƙara, to haka wanda zai tike na ƙarshe shine wanda ya haddace alkur'ani duka. Idan ka gana ana baka, in kana so ka samu ƙololuwar daraja a cikin aljanna, to ka kama har da alkur'ani. Wanda ya fi ka har da alkur'ani da aiki da shi, to zai fi ka matsayi a aljanna. Kenan kun ga wannan dan azabar da mu ne wajen har da alkur'ani. Kenan gwargwadon matsayin da zaka samu. Yanzu kana so ka samu matsayi mafi ƙololuwa, to me yake da suna, ka dimanci har da alkur'ani. Kuma yan abin da mutane ba sani ba, tajriba ce malamai, gwaji ne. Har da alkur'ani, idan mutum ya haddace alkur'ani, tana buɗe mai ƙwaƙwalwa da zuciya wajen harda. Za ku yi mamaki ku ji a ce a magabata akwai wanda ya haddace hadisi miliyan 1 kamar Imam Ahmad bin Hanbal, akwai wanda ya haddace hadisi wajen 600,000 kamar Imam Bukhari. Akwai wanda zaka ji a ce in ya haddace abu baya mancewa, ko aka biya mai abu sau ɗaya baya ce a sake biya mai sau biyu, kamar Mujahid ɗalibin Abdullahi ɗan Abbas da sauransu. To zaka ga Allah ya musu kaifin harda, irin su Imam Shafi'i. Imam Shafi'i aka ce in ya zo na harda, kun gwada littafin ko fashi biyu gare shi, to in ya zo na harda wannan fashi ɗari ya yake, saboda yana jin tsoro in yana kallon nan kan harda nan ta shigo shi, in ya kalli abu ko ya hardace an ƙare. To me sirrin ƙwarin harda wa'annan mutane? To sirrin harda malamai suka ce akwai tsoron Allah, kiyaye dokokin Allah. To amma yana daga cikin sirrin harda ka ringa haddace abubuwa masu yawa, shine in ka haddace Alkur'ani. Ku diba ku ga, in ka haddace Alkur'ani magana Allah ce, to yayin da ka haddace magana Allah sai Allah ya buɗe kwakwalwarka, ya buɗe zuciyarka, komai ma zaka iya haddace. To in ka haddace magana Allah, me baka iya haddace ba? Babu. To wannan malamai suka ce yana daga cikin sirri kenan. Wanda ya fi ka hadda Alkur'ani zai fi ka ƙwarin harda, zai fi ka haddace abubuwa masu yawa, saboda gwargwadon abin da ka samu na hadda Alkur'ani, gwargwadon abubuwan da zaka samu masu yawa na hadda da zaka samu. Idan kun ga hadda Alkur'ani shi kanshi, shi yasa za ku ga magabata dukkan su yadda suka fara karatun Alkur'ani, yadda suka sarki sukunan suke shiga sauran ilmomi, hadisi da sauran, saboda sun samu abin da zai buɗe musu kwakwalwar da zuciya wajen harda. To kaga yanzu kai ma yanzu kana da matsala a Qur'ani, dole zaka samu matsala a harda. Ta yi ko isi ke baka haddace ba, dole harda ka ringa baka wahala. In kana so harda ka ringa riƙe harda, da ka bi abu kai saukin harda cewa in ka ta zauna, to ka samu Alkur'ani ka sha ka mai harda ta gaske, to zaka ga komai zai zo ma da sauƙi. Na gaba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake nuna mana falala ko ladan wanda ya sa ɗin shi makaranta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man qara alqur'ana, wannan hadisin daga sahabi Buraid bin Hasib, Imam al-Hakim rawaito shi, Albani ya inganta shi a cikin Sahih at-Targhib wa Tarhib, yake cewa man qara alqur'ana, duk wanda ya karanta alqur'ani, wa ta'allamahu, ya koyi alqur'anin, wa amila bi, yayi aiki da alqur'anin, manzo Allah ya ce ulbisa walidahu yawmal qiyamati tajan min nur, za a sanya ma iyayen shi kambe kuron. Kun san kambe ko? Irin hula ta zinariya da sarakai suke sawa, irin sarakunan Ingila da me ake cewa da Itali da sauransu. Hula ce zaka ga ta zinariya ko diamond da sauransu sarakuna suke sa. To za a sanya mai kambe, wannan kamban da za a sa mai min nurin, na haske ne, dau'uhu mislu dau'i shams, hasken wannan kwatankwacin hasken rana ne. Malamai suka ce abin da ake da kwatankwacin hasken rana, in rana ta wuto ba abin da bata haska ko, to su ma aka samu su wannan kamban zai haskaka farfajiyar tashin kiyama ta yadda kowa sai ya hango wannan hasken a kansu. Bayan wannan kuma manzo Allah ya ce wa yukusa walidahu allataini, za a sanya ma uwayen wanda yayi karatun Alkur'ani ya haddace shi, za a sa musu, za a musu ado na wasu kaya na daraja, la yaqumu lahum ad-dunya, inda za a sai da duniya da abin da ke cikin ta, to bai kai daraja ya sai wannan kayan na ado da za a musu ba. Sai su ce fa yaqulani bima kusina hazi, su ce sai su tambaya wannan mutuntawa da darajantawa da karramawa da aka musu saboda menene? Fa yuqalu, sai a ce musu bi akhdhi waladikum alquran, kawai saboda kun kai ɗanku makaranta ya koyi karatun Alqur'ani. To kaga wannan ƙalubale ne ga iyaye, musamman yanzu a wannan lokaci da muke da na vacances. Yanzu kaga a lokacin école daman makaranta ba a zancenta, kowa hankalin shi a école. To yanzu vacances da aka zuwa, wasu ne zaka ga a vacances ana sa za su sa 'yansu makaranta, daga lakwal ta zo su jinye su. Amma mu yanzu abun bakin ciki da takaici, yanzu kana gani yara a unguwa kullum ba su da aikin yi sai balo, sai wane ne da kara da wani, duk ga sanadi ana gani, maimakon a ce an sa su makaranta. To iyaye su sani, in ka kai ɗanka makaranta, to karrama wanda za a ma ranar tashin kiyama kaji. Yanzu ƙaramin misali, ko kai ne ka kai ɗanka lakwal, irin an zo za a ba da prix d'excellence da wane ne, an zo an kira baban wane ne shi ya zo premier ko deuxième ko troisième, ya kake gani, kake jin daɗi a gaban parents d'élèves, ga élèves, ga kowa. Wannan wasu mutane ne wa za su karrama ka. To ina ga Allah ne zai karrama ka a filin tashin alkiyama, ga manzanni, ga mala'iku, ga kowa da kowa yana nan, za a karrama ka, a ce wannan karrama da aka mai saboda ni, Ya kai ɗan shi makaranta ne. Kenan kaga duk uwayen da ba su sa 'ya'yansu makaranta ba ko ba su tsaya ba suka jajirce 'ya'yansu suka karanta Alkur'ani, to sun ci da yatsa, sai sun yi nadama, sai sun yi regret, su ce kai to wani abun ban takaicin ma wani zaka ga ya tsaya karatun ekwa ɗin da ka tsaya ka ce ɗanka sai yayi,